Ƙungiya ce mai saka ido akan labaran da ake yadawa a bisa yanar gizo-gizo. Wannan ƙungiya ta gudanar da taron bayar da horo ga masu ungunnai da kuma magajiyoyi da ke cikin gunduma daban-daban na jihar birnin Yamai akan yawan labaran da ake yadawa na ƙarya a bisa yanar gizo-gizo. Idan ma Allah ya sa ka haɗu da waɗannan labaran, hanyoyin da za ka bi domin ganin ka kauce ma waɗannan labaran ƙarya a bisa yanar gizo, kamar yadda za a ji cikakken bayani daga bakin shugabar ƙungiyar HAPDP, wato Iro Adamu.
Wanga taro da za mu yi, taro ne wanda zan ba da karatu a wajen magajin gari da masu unguwa da duka dai masu haɗi aishi bisan labaru bisa yanar gizo waɗanda suka shahi sirrin mutane, mutuncinsu, ko kuma in ce bisa kariyarsu. Tunda in ka diba na'urar gizo, labaru suke na'urar gizo. Cikin labarun nan akwai wasu labaru waɗanda aka keɓe, wanda ake ce ma labaru waɗanda suka shahi ɗan adam. To ni hukumar da nake shugabata, aikinta ta kula da labarun nan da ake sanyawa, fuske mahi yawa ba wanda ke da labarun ba ke sa shi da kanshi, ban ce mai su bai sanya ba, mai mahi yawa wasu ke sa labarun wasu. To sai zama to labarun nan da ake sa wani lokacin akwai cin mutunci, akwai shiga rayuwa, kai har in ce ma wani lokacin rayuwar ɗan adam ma tana iya ta shiga cikin wani hali na ƙaƙanike in ba kula ba. To wanga taro dan mu ba da horo ne, kamar yadda na ce, ga magajin gari, masu unguwa da masu haɗi aji, don su san me doka ta tanada bisa wannan zance. Su suke kusa ga jama'a, in muka ba su horo, horon za su aika shi ga jama'a cikin unguwa a cikin gidaje, don duka 'yan ƙasa su san haƙƙinsu, su san in an ciskuna musu bisa waɗannan labaru da suka shahe su, ina suke iya su kai ƙara, kuma mai doka ta tanada wajen hukunci in kuma su da kansu ma suka aikata bisa labaran wasu. Kenan shi taron wanga na tunar da kai ne.
Kun saurari Iro Adamu kenan, wato wanda shine shugaban ƙungiyar HAPDP, ƙungiya ce mai saka ido a game da labaran da ake yadawa a bisa yanar gizo. Gwamnan jihar Dosso ya gudanar da taro inda ya tara ƙungiyoyin wuraren hula na jihar Dosso domin tattauna da su akan halin da ƙasar take ciki, wanda a tun biyu bayan juyin mulki an san ƙasar Nijar tana cikin wani hali na rashin kwanciyar hankali. Dalili kenan da ya sa gwamna ya tara ƙungiyoyin wuraren hula domin ganin wani irin gudunmuwa za su iya kawo na ganin cewa kwanciyar hankali ya ƙara wanzuwa, musamman ma a cikin yankin na Doso, kamar yadda za a shi ƙarin bayani.
Sunana Hassan Bana, ina cikin ƙungiyar wadda ke kokowa da kwanciyar hankali da zaman lahiya cikin jihar Dosso da ake ce ma UNSP bar CS. Jin daɗi na farko, ina tsammanin yau ne na farko da Doso da ma'aikacin Doso ya zo ya tara ƙungiyar horar hula sun ka tattauna bisa hanya ƙa'idadda wadda a ta kwanciyar hankali cikin jihar Dosso. Mun yi na'am da wannan, mun tattauna, mun ba da ra'ayoyinmu bisa ta yadda take. Tunda mun ka shiga cikin wannan tsarin tahiyar, ba mu taɓa samun gubernar wanda ya zo ya zamna ya saurari mutane, ya ji abin da suke faɗi, shi ma ya ɗauka ya aiki da shi don ƙaruwar ƙasar region ɗin tamu. Donc zancen sécurité ne mun ka yi sécurité cikin jihar Dosso.
Ko da an ce jihar Dosso ɗaya ba ta abin ta ƙasa ce gaba ɗaya, amma mu wadda ta shaye mu ita ce ta jihar Dosso. Da ya tara mu, ya tambayi ra'ayin mu, ya tambayi goyon bayan mu da sa hannu duka sosai kwanci hankali ta jiha. Tunda ya ce iko dai su suna ga nasu ƙoƙari, amma ba su yin komi ba kama musu mun kai ba, in ba horar hula ta kama musu ba, in ba talakawa sun kama musu ba, tunda su suka ga wurin, su sun kasa abin da ake, su suka ba su labari, su kuma su san matakan da za su ɗauka. Don shi ne ma'anar reunion ɗin ta yau. Kuma wallahi mun gode ƙwarai, gwamnan jiha ya yi wadda muka jira tunda ya zo muna kiran jinan ko yau ko gobe shi za kiran mu mu tattauna. Ya ce mana kuma farkon ne wanga, kuma yana kiran mu kuma bisa wata hanya, tunda bai haɗa fannonin ba, fanni fanni yake ga ɗauka idan tattauna da society civil. Kuma mun gode mishi ƙwarai, mun gode mu labari da wannan mikron da ya ba mu don ba da bayani bisa ta jihar tamu. Na gode.
Ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyoyin wuraren hula kenan na jihar Dosso, inda ya bayyana taron tasu ta kasance tare da gwamnan jihar Dosso, inda ya tara su domin a ga hanyoyin da za a bi na ganin cewa kwanciyar hankali ya ƙara wanzuwa a cikin jihar na Doso, kamar yadda kuka ji ta bakin sa. Da haka kuma duka duka muka zo ƙarshen labaran namu na wani lokaci. A madadin DJ Babsu da ya kama mana a bisa injini, Lelu Yusuf kan ce da ku a huta lafiya. Nan da lokaci kaɗan a haɗu da Mahmudu Salai a cikin labaran Zabarmanci.